Kishiyata. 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 Kishiyata.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Tabbas na san arina ba a banza Alhaji ya rikirkice ba, ya rasa gabansa ya rasa bayansa. Lallai dama akwai wani ƙullin. Kai kuma Auwal, ba abun mamaki ba ne ba. Duk irin halaccin da muka yi maka, da duk irin abin da ne maka, da duk irin ƙaunar da na nuna maka. Amma ko da yake ba abun mamaki ba ne ba, na san nona mahaifiyarka ka tsotsa, don kayi wannan ba wani abu ba ne ba.
Ke Rabi dakata. Me kuka yi masa? Zaman da ya a gidan ubansa kina nufin shine kuka yi masa alfarma? Da ke da shi wane ne mai cin arziki a cikin gidan? To bari ki ji. Kina nufin waye ke cin arziki a gidan? To yadda kike takama da wa'annan kodaddin 'ya'yan a cikin gidan, haka shi ma gidan ubansa ne, ɗa ne kuma cikakken ɗaɗa na sirna, kuma alhamdulillahi da haihuwa ba ta yi min gardama ba. Yauwa, duk tsiya ruwa ya riga gari, gari shiga tukunya. Yauwa, an riga an yi miki gaba, wutsiyar raƙumi ta yi nisa da ƙasa, sai dai ki yi haƙuri, sai gani sai hangi Rabi.
Aba Umma, dan Allah ki shiru, ya isa haka mana.
Kada la gafara, rufe min baki can, sakarai sha sha sha. Ke kuma bari ki ji. Kina tunanin saboda kin ji sai me, tsoron ki za a ji, ko kuma dan kin ji tsuguna zan yi ina baki haƙuri? Ai kin yi kaɗan, baki isa ba. Saboda haka tun da kin ji abin da kika ga ya kamata ki yi sai ki yi. Duk wanda za ki je ki gayawa, ki je ki gayawa. Saboda haka ni Hanne na wuce nan. Duk wanda za ki gaya ki je ki gayawa, idan kuma ba haka ba ki ba a sannu, dan kuwa allura za ta tono garma.
Umma.
Kai dakata, idan baka rufe mun baki ba sai na ci buhun ubanka. Sakarai shashasha wanda bai san abin da yake yi ba.
Kishiyata.
Kina ji na? Kin ga wannan dawowar da na yi? Na dawo kenan, ba inda zan sake komawa. Zamani ruwan dan kwai na shigo kenan, in kika ga na bar gidan nan sai dai gawata.
Wallahi Allah ya fi ki Hanne, kuma duk nufin sharrin da kika shigo da shi gidan nan, bijahi annaba akan ki zai koma. Wallahi.
Salamu alaikum. Ya dai, ya dai, ya dai Hanne? A'a, kukan na me? Me dalilin kukan?
Ya tsakani da Allah Rabi, mene miki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Alhaji, yanzu shi kenan daga dawowa ta gidan nan na fara haɗuwa da matsala. Na rantse da Allah idan da na san irin tarbar da Rabi za ta yi min kenan ni da ban dawo ba. Gara in ci gaba da zamana a inda nake. Ya tsakaninki da Allah Rabi, ni za ki kalli idanuna ki ce wai na je na yo asiri dan in dawo gidan Alhaji. Subhanallahi. A'udhu billahi wa iyazu billahi. Yanzu Alhaji tuntuni da na san gidan boka, ai ba zan yi ta zaman nan haka ba aure ba. Tsakani da Allah. Haba Rabi, ki rasa abin da zaki jefe da shi sai sharri.
Ba za a yi haka ba Hannatu, ba za a yi haka ba. Yanzu Rabi duk irin huɗubar da ne miki take kama kanki akan abokiyar zamanki baki ji ba kenan? Ba kya jin magana Rabi, duk abin da na gaya miki a nan kika bashi? Ba irin lallashi da nasiha da ban miki ba Rabi? Sakayyar da zaki min kenan? To wallahi ba zan naɗa hannu in zuba ido ina kallon ki ba. Zan ɗauka ƙwaran mataki akan ki Rabi, ba zan ƙyale ki ba, zan zuba miki ido ba.
Ka yi haƙuri Alhaji. In Allah yadda ba zan sake ba. Amma Alhaji, tabbas kana buƙatar addu'a Alhaji.
Kishiyata.
Ke zan ce ki yi haƙuri. Hanne, hakan ba zai sake faruwa ba.
Ka gani ko? Yanzu idan ba raini ba, ya za a yi mata arziki ce, matar daraja wacce ta san abin da take yi, mijinta yana magana ta juya ta tafi ta bar shi. Gaskiya Alhaji ka yi haƙuri da zama da matan nan.
Kishiyata.
Shi kuma wannan fa?
Nasa ne kawai gaba ɗaya ya gama ɓaci Alhaji. A gabansa ta min wankin babban bargo ta ƙare min tatas, ta kuma ce yadda na fito haka zan koma. Shi ne ransa ya ɓaci. Riƙe shi na yi, yana bai yarda a ci mutuncin uwarsa a gaban shi ba, yana sai ya kai mata duka, so ya kwakkwaɗa mata mari. Kaga idan na bari yayi haka, in ka zo ba za ka ji daɗi ba, a ce ɗanka ya mari matarka, ba za ka ji daɗi ba. To shine na hana shi, saboda ka san shi yaro dole ka bashi tarbiyya. Ai matar ubansa in ta biyo ta hanyar arziki, ai uwarsa ce. Shine na ce kai ya fara wannan ɗanyen aikin. To shine gaba ɗaya har yau zuciyarsa ta ƙi nutsuwa saboda bai rama min abin da ta yi min ba.
Ki yi haƙuri, hakan ba zai sake faruwa ba. Kuma in Allah ya yarda, in na tabbatar da faruwar wannan abubuwa, to rabin saki hannunki zai dawo.
Duk ran da Rabi ta kuma yi miki makamancin haka, da kin furta mata kin sake ta a matsayin rabin saki yake.
Alhaji, na gode da wannan tagomashin alkhairin. Na gode, Allah ya ja da rai.
Bar ma in same ta.
Ba abin da zan ce, Alhaji.
Kishiyata. Kishiyata.
Kin ga irin abin da nake gaya miki. Kin ga tun ba a je ko ina ba ko.
Salamu alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Ke ma kukan kike yi? Tashi ki fita. Kukan nan naku guda biyu tabbas a ciki akwai ɗaya na munafurci ne, kuma na fi zargin naki kukan shine na munafurci, domin ke kika taka kika je inda take.
Alhaji, ba za ka gane ba Alhaji. Wallahi ni kukan da nake Alhaji, wallahi na shi ne na gaskiya Alhaji. Dan dai baka san wannan matar ba ne, baka san abin da suke shirya ba ne. Alhaji, ni da kunne na na ji wallahi.
Me kika ji da kunnen naki?
Wallahi Alhaji, na ji abin da suke faɗa ita da ɗanta. Allah, Allah Alhaji, asiri ta.
Dakata! Na san ƙarshen magana kenan, inda za a zo kuma an zo. Baki ban goyon baya a kawo ta ba, kuma yanzu za ki fito da wannan maganar saboda kissa irin taki. Ba na son irin wannan magana ta sake bayyana a tattare da ke matsawar kina son kasance a wannan inuwar tawa. Kar ki yadda in kuma jin wannan magana ta fito daga bakinki. In kunne ya ji jiki ya tsira. Ai ba yanda za a yadda da maganar ki, domin baki amince dama da zuwanta ba, kuma yanzu ta zo kike fujiro da wasu abubuwa na iya shege. Kan ƙara jin wannan. Na gaya miki.
Allah, Allah, Allah ka fitar da ni gaskiya a cikin gidan nan. Alhaji ya yi nisan da ba zai iya ganewa ba.
Ya Ahmad, ya Ahmad, no please.
Wai me da Allah ke ta kwala min kira ni kamar wanda na yi sata?
Mu koma ciki don Allah mu ƙarasa magana.
Mu koma cikin mime. Dan girman Allah me isa ba za ki bari na sarara ba ne? Ni fa wannan shagwaban da kike ma na tsane ta. In kina yi haushi nake kullar da ni kike wallahi.
Allah ya baka haƙuri. Don't you
A in kina ji dan Allah dakata yi shiru. Laila ki yi haƙuri, wannan maganar love da waye da waye ɗin nan da jin daɗi ki ajiye shi a gefe. Eh, a bar shi. Ni na sani ina da dalili babba da yasa ba zan iya auren ki ba. Dan to ko a kafa aka samun ki sai na kunci. Ki yi haƙuri. Kin ga tafiyata.
Ya Ahmad, please.
Ka ganni ba? Ka ji. Yoyin banda zamanin gana ya ƙwace, yaushe a ce wai mace ne taka zuwa ta samu namiji tana ce mai wai ƙauna ta yi ta kai.
Wuri kenan.
Yi.
Ai yanzu an wuce lokacin neman aure na al'ada da wani kunya. Zamani ya canza komai.
Ko? Allahu akbar. Haka tuna mun Lami. Haka tuna mun Lami. Wai ho ganewa ta yi ina son ta fa.
Allah sarki.
Walla ina tabbatar maka binta nake, binta nake. Da ka taimin ma in faɗi mata cewa ƙaunarta nake. Walla wata ɗaya turmin kai bata bani huska ba. Wai ka san wani abu na? Ina zuwa ni iske ma'aifina ni gaya mai kawai ya ce a ɗar me ke aure.
Ka san yaran da.
Yo ina aure, yo ina ɗarin aure babu soyayya.
Ka san soyayya yanzu ba irin ta da bace. Da ne da kai wannan, amma yanzu yaran yanzu tun daga waje suke gina soyayya sai ta yi tsawo sai su rushe ta.
Yanzu kana nihin ka ce min ta hutsare ƙahuwa tana ta zo ta gaya mai cewa tana son shi.
To gashi kana gani yanzu.
Kai, ina nushe ka ka gane. Wagga yariya da ka gani duk sun hutsare ƙahuwa na. Wai in an basu nan lobin lobin suka cewa ko? Ita so.
Kuma wai yan uwa ne haka?
A ƙwarai na. Ai da uwa tai da ita ma uwa tai, uwa ɗaya na uba ɗaya na sun ka haɗa. Yi.
To.
Ni ya san mutanen Sokoto ba sa munafurci, amma kai ga kaɗan Sokoto sai munafurci.
Allahu akbar.
Kana bakin ƙofa, ta yaya ni da nake direba ban san wannan abu sai kai da kawai sai dai ka buɗe a shigo a fita ka rufe.
Dakata min. Mi an matsayina ga gidan ga? Mi an matsayina ga gidan ga?
Ƙofa.
Nan ina na?
Ƙofa ce.
Ni a chief security.
Eh.
Tashi ka bar nan gurin ga.
Amma dai dole dai ba fa inda zan je.
Shaibu. Tashi ka bar min nan gurin.
Ni kuma ni ne mai tuƙin mota, ba inda zan je.
Shaibu.
Kai ba mutanen Sokoto ba sa munafurci, kai kaɗai ka dinga munafurci.
Ku zo, Alhikima ce za ta ba ku magunguna kyauta akan kowace irin jinya da kowace irin larura a daidai wannan lokaci da muka faɗa da izinin Ubangiji. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda yake da iko na ɗaga darajar wanda ya so a lokacin da ya so. Cibiyar Alhikima ce wacce ta shahara a faɗin duniya, musamman wajen ba da magunguna akan larurorin al'umma, kuma al'umma su yi fatan alkhairi da godiya sakamakon waraka da ake samu. Domin faranta wa al'umma, musamman masu ƙananan ƙarfi wanda suke fama da cututtuka kuma ba su da damar siyan magani. Wannan cibiya ta Alhikima daman a duk shekara tana ware wasu lokuta wanda take raba magungunan ta kyauta fi sabilillahi ga waɗanda suke fama da cututtuka kuma ba za su iya siyan magani ba. Wannan cibiya alkhairanta ya faɗo cikin Adamawa, musamman cikin garin Jimeta, inda za ta raba magunguna ga masu larurori kala daban-daban kyauta ba tare da kuɗi ba. Ina miƙa gaisuwa ga zababben gwamnan jihar Adamawa, kuma ina miƙa gaisuwa da girmamawa ga mai martaba Lamiɗan Adamawa. Cibiyar Alhikima za ta zo cikin garin Jimeta a ranar 15 ga watan 8 na wannan shekara da muke ciki ta 2023, wanda shine zai kama ranar Talata. Mutanen da suke Jimeta za su same mu a Jambutu Bypass kusa da Endrom, kuma za mu yi tsawon kwana 5 muna ba da magungunan mu kyauta ba tare da kuɗi ba, insha Allahu Rabbi. Dama ce muka baku wanda in ka zo kawai rigista za ka yanka ta cibiyar Alhikima. Daga nan mu baka maganin mu waɗanda ake karɓar su da manya-manyan kuɗaɗe, za mu baka su kyauta domin buƙatar addu'o'i a bakin al'umma. Za mu tafi jihar Filato cikin garin Jos, inda za mu ba da magungunan mu kyauta a cikin jihar Filato da izinin Ubangiji, inda za mu fara wannan aiki tun daga ranar 5 ga watan 9 har zuwa ranar 15 ga watan 9 shekara ta 2023. Kwana 10 za mu muna raba muku magunguna mutanen Jos. Za a same mu a Katako Junction a nan Rabbunallahu Plaza. Iya abin da za ka yi kawai za ka yanki rigista ne daga cibiyar Alhikima. Daga nan sai ka faɗi kowace irin matsala da izinin Allah. Kamar yadda kuka sani, muna da magunguna masu yawa, muna da magunguna mabambanta. Ku yi amfani da wannan dama wajen sanar da 'yan uwanku da abokan arzikinku, musamman waɗanda suke fama da cututtuka kuma suke da ƙaramin ƙarfi. Muna roƙon addu'a a gare ku al'umma, Allah ya sa mu gama wannan ayyuka na alkhairi lafiya, Allah ya ƙara mana ƙwarin gwiwa da kuma ɗaukaka. Ni ne naku Abdullahi Alhikima, ina gaisuwa ga masoyana a duk inda suke a faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Dr. Muhammad Sani.
Amma alaika salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, akramakallah.
Dokta, muna da tambaya. Dokta, shin menene illoli da cututtuka da istimna'i yake haifarwa a jikin mutane?
Istimina'i, akramakallah, shine abin da yake haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam wanda al'umma da dama ba su san ma cewa shine ba a wannan lokacin. Illa ta farko, shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zubar da farin ruwa, zafin tafin kafa da zafin mara, yawan bugun zuciya, yawan mantuwa, sannan yana sa mutuwar jiki idan yayi yawa yakan taɓa kwakwalwar ɗan adam, sannan yana sa tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da istimina'i yake haifarwa, akramakallahu.
Ya yi Hotel Iman, mun yi bincike da nazari a cikin littattafan addinin Musulunci waɗanda suke magana akan magani ta ƙarƙashin cibiyar Al-Yusra.
Na yi nazari akan maganin cutar HIV wanda muka ba al'umma dama su zo su karɓa su ba mu rabin kuɗi idan suka yi amfani da magani suka warke, bisani su zo su ciko mana ragowar kuɗinmu da izinin Allah.
Cibiyar mu ta Al-Yusra ba iyaka nan kawai ta tsaya ba. Muna bayar da maganin hepatitis Ma'ana ciwon hanta, maganin ciwon shiga, ciwon koda, hawan jini, a ɓangaren hadda ko ciwon ido ko ciwon sikila, ko wanda suke shaye-shaye suke so su daina, muna bayar da taimako da izinin Allah.
Ina mata masu matsala kwantaccen ciki ko matsalar iska? Ina masu buƙatar yin aure, duk muna ba su taimako da izinin Allah a samu waraka a cibiyar mu ta Al-Yusra. Haka zalika ba da ka muke ba da magani ba, muna mutum gwaji kamun mu ɗora shi kan maganin da ya dace da santa jinyar da ke damunsa. Za ku samu babbar cibiyar mu a cikin garin Kano kan titin Zurot SKY Plaza da ke opposite da Unity Bank kusa da gadar dangi, shago mai lamba 53.
Za ku same mu a Sokoto, Argungun Plaza, daidai gidan man Ada.
A birnin Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman bene, shago mai lamba 2.
A Taraba Jalingo muna Bardawai, FMC Junction, AU Faruk Boutique, saman bene.
A Kaduna garin gwamna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Ƙasar Nijar kuwa muna Maraɗi, kudu da masallacin Jigile.
Sannan akwai alkawari wanda muka yi mutanen Maraɗi na cewa za mu zo mu gudanar da aikin magani bayan babbar sallah da sati 2.
Bayan sallah da sati 2 shine 13 ga wata. In Allah ya so za mu yi kwana ɗai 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 har 10 muna haɗu.
Assalamu alaikum. Sunana Gambo, mai laƙabin ɗan Borno, mazaunin garin Karmami, Gabasawa Local Government. Ni mai wannan magana, mazaunin kuma jihar Kano, garin zaɓaɓɓen gwamna na, wato Abba Kabir Yusuf. Ina ƙaro miƙo gaisuwa a gare shi. Allah shi ne abin nufi da buƙata. Sannan shi ya yarda wannan magani da nake sharhinsa na HIV yake yin aiki a jikin duk wanda ya karɓe shi. Jama'a da dama mamaki suke yi idan suka ga gani ɗan yaro kuma ina yaɗa wannan shahararren magani na HIV. Maganin gadon gado ne a tare da ni. Sannan wasu sai su yi ta mamaki idan suka je wani guri suka karɓi wannan maganin cuta na ƙanjamau suka sha bai musu amfani ba. Kuma in suka dawo wannan cibiya ta Almubaraka suka karɓa ya musu, abin ya ba su mamaki. Yadda ce ta Ubangiji ba fa yin kanmu ba ne ba. Maganin HIV wato maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Allah ya halicce shi kala daban-daban. Akwai tsirrai, akwai saƙe-saƙe, akwai sayoyi. Amma Allah duk a cikin waɗannan bai halicci baƙi ba kamar wannan. Duk inda mutum ya ga baƙi a ɓangaren maganin HIV, sam-sam ba shi ba ne ba, ko kuma in an ziyarce mu nan ma za a iya sanin kalarsa da kuma ɗanɗanonsa. In dai mai larurar HIV muka ba shi magani a ƙarƙashin cibiyar Almubaraka, ko ta gadon gado ce da yardar Allah, cutar ƙonewa take ta zama tarihi. Wannan Allah ya halicce shi da jini AS, wato mai cutar sikila. Idan ya sha wannan maganin, Allah cikin ikonsa, cikin ƙanƙanin lokaci jininsa yake komawa AA. Idan aka ce mutum ya kamu da cutar sikila, namiji ko mace, yaro ko babba, zai iya amfani da shi. Yarinya ƙarama kamar wannan za ta iya amfani da maganin. Sannan maganin yana da daɗin sha kamar zuma, baya hana kowanne mutum ya amfani da shi domin baya tayarwa da mai shansa hankali. Malama Maryam, ko za ki ji ya ɗanɗanonsa yake?
To malam, ni da ba ciwon gado ne ba, ka ce ɗanɗana in ji?
Ƙwarai da gaske.
Kai kai. Malam Gambo, ka ji ɗanɗanon maganin nan ko yadda yake? Ba wani bauri ba ɗaci kamar zuma?
Wannan kaɗan daga cikin ɗanɗanonsa kenan.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna garin Gombe muna nan a cikin garin Billiri.
Unguwar Fushiya muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar.
Idan aka je jihar Borno,
Muna a Gwange layin Tanki gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata.
A garin Kano muna unguwar Rimin Auzunawa gidan Maryam Giwa.
A Abuja kuma muna Area 1 Afo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Ba damuwa yaya, ai hanyoyi na da yawa. Duk wacce za ta ɓille, ai ita za a bi. Amma ki sani, Laila ba taɓa neman abu hannuna ta rasa ba, kuma insha Allah Ahmad ba zai fi ƙarfinta ba.
Haba Bilki, ni in kina faɗa haka sai ki rinka sa ina jin tsoro. Ki bi yaron nan da halinsa don Allah. Kuma ki gaya Laila ita ma fa dole ta dage da maganganu masu daɗi. Allah dai ya sa a dace.
In ban da so ma, da me Ahmad ɗin ya fi Laila? Ai Ahmad ne ya kamata a ce na kuka akan Laila ba, Laila ta dinga kuka akan shi ba.
Ya Bilki, yau ke ce a gidan namu? Muryanki kawai na ji ai na sakko. Ki kullum sai dai kawai ki shigo ki fita?
To, in ma tsegumi ne ya kawo ki, mun riga mun gama, sai ki zo ki zauna.
A'a wallahi, ko kaɗan. Wani irin tsegumi kuma? Na ji kuna yin zancen Laila ne. Me ya samu Lailan kuwa?
Ai ga tsegumin nan ki fara. Wai mere me yasa kike so ki shiga gona ta ne? Kin san dai ni da ke babu magana zaman lafiya. Don Allah don Annabi ki koma ɓangaren ki ƙyale ni da ƴar uwata.
A'a Hajiya. Ai wallahi matuƙar ina raye a cikin gidan nan, dole ko in samar da zaman lafiya a ciki.
Taɓija. Da sauran aiki.
Ba ƙarami ba.
Yanzu haka yarinyar ta warke amma baki sanar da ni ba? Warin ma fa kwata babu. Da da ne ta shigo falon da tuni ko ina ɗime da wari.
Shi ne fa abin da nake fahimtar da ke kin kasa fahimta cewa aikin zumbur fa yana karyewa fa. Gashi nan.
To lallai wannan yarinyar ta san inda ake samun makare.
Ni yanzu ɓacin rai na in kin ga inda nake ɓacin rai. In na tuno miliyan 3 na da na karya, da na kashe miliyan 3 na, dole raina ya ɓaci. Kuma har yanzu ba biyan buƙata. Ki duba ki gani fa da aikin nan na zumbur da warkewar ta ko tabi ba a yi ba fa kuɗi na ya tafi a iska. Haba.
Ki tura mun Ahmad gida, akwai magana da nake so ne da shi.
Gidanki kan Bilki ai ba sai an tura shi ba. Zai je ma da kansa. Amma don Allah Bilki ki bar yaron nan da halinsa.
Yaya? Me kika ɗauke ni ne?
Baƙin ciki na mani guda ɗaya ne, da ba wani shagali da za a yi a wannan bikin, kawai shi ne damuwata.
Shiri. Ni ko wane shiri zan yi a irin wannan mijin? A irin wannan mijin baya buƙatar wani shiri. Ustaz ai ya fi ƙarfin mu. Mutumin da ya karya sihirin zumbur. Ai kin ga kuwa ba za a mai wani asiri ya kama shi ba.
To in dai haka ne ya kamata mu mata guzurin tafiya, ko na zaman lafiya ko kuma na watsewa.
Ai sai dai su watse. Kin san dai bana son auren, amma kuma za su watse ɗin ne? Kin san fa na gaya miki yaron fa baya taɓuwa. Ai duk mutumin da yake kusanci da Allah da yawa, to ba wani asiri da za a mai ya kama shi. Sai dai wata ƙaddara, ƙaddara ku ta riga ya fata.
To ni duk da haka zan nema mata dafa'i. Zan kira Malam Gazari mu tattauna in ga abin da ya kamata mu mata.
Wannan kuma tsakaninku ne, ke kika sani.
Lela, za mu tafi.
To shi kenan.
To, yaya sai mun yi waya.
To shi kenan sai mun waya ku gaida gida. To Laila, ku gaida gida.
Lela, ya na ga har yanzu ranki a ɓace game da abin da Ahmad ya miki.
Mommy, ba don ina son shi ba ya isa yi min wulaƙanci. Kin ga fa abin da ya yi min.
Me yasa biki ya sallama ba za ki fito ta miki magana kika yi shiru?
Mommy, ba zan iya magana ba. In na yi magana kuka zan yi.
Ya kamata ki koyi ilimin zaman duniya. A duk lokacin da kake son mutum ko kuma kake jin haushin shi, ba za ka fito ka nuna mishi ba, don komai a hankali ake bi. In ka samu abin da kake so, za ka rama abin da ya maka cikin hikima. Ba dai kin ce ma Ahmad kike so ba? Ki bar min komai a hannuna. Ko yana so ko baya so sai ya aure ki. In kuma kika ga bai aure ki ba, to ina tabbatar miki zai mutu bai aure ba.
Allah Mommy?
Ƙwarai ma da gaske.
Kai, kai. Daga na ka fito, na ka fito talau talau kamar an koro mara raƙumi.
Daga cikin gidan nake mana. Lafiya, me ya faru? To, duk da ka tambaye ni, bari in baka amsa. Na zo wurin wacce na damu da ita ne.
Ka damu da ita?
Eh.
Malam, dala kai jahilin ina ne tambaya ce. Tunda kake ina ka taba jin an nemi mace tana idda? A jahilcin ka wani malami ne a wace ruwaya waye ya gaya maka ina ka taba ji?
Kaga malam, iyakaci dai ka ce mun ba a neman aure da ciki, abinda kadai kake so gaya min kenan ko?
Eh.
To ni abin da ya kawo nan wurin ba wani abu ne ba, na zo ne dan in taimaka mata. Taimakon da kai ka kasa yi mata shine na zo in taimaka mata, ba wani abu ba.
A'a, kar ka bari raina ya ɓaci. Billahi la ilaha idan raina ya ɓaci a nan gurin, ina mai tabbatar maka da cewa nan zan yi ƙasa ƙasa da kai a nan wajen. Nan zan ɗaga ƙasa ma da baka fab a ƙasa a nan gurin.
Duka na zaka yi?
Ba za ka da ku ba ne?
To bari in baka shawara. Da ma ka warware hannunka nan da kake gani. Dan wallahi tallahi in hauka ne akan ka, na rantsi da Allah zan iya maka dukan tsaya a nan wurin. Kai ka san waye ni kuwa? Billahi allazi la ilaha illa hu, in na tuba ma riga ta Allah sai ka gudu. Kuma barka ji in ga maka, idan tunanin ka hauka ni da gwalan so kawai ne a cikin kaina, na fi ka hauka wallahi. Sannan idan tunanin ka kuɗi, ni ina da kundin sa yau ina ɗaure min kai wallahi sai ka kwana asal.
Kawai kawai dai kai sa ba gama kular da ni ba ne.
Abin da kake ji na fika.
Idan an yi sa kai ni bango wani ga abin da zai faru. Billahi illa da an kai ni bango da an ga abin da zai faru yau. A kular da ni a ga abin da zai faru. Me yasa ka ba hankali da ni? Assalamu alaikum. Kai. Lantana. Dama ke kaɗai ce a cikin gidan? Amma kika ba wannan zindiƙin katon mai wuya kamar zalɓe ya shigo a cikin gida? Ke kaɗai a cikin gida? Ba liga da ke wani irin rayuwa ce?
Safiyanu, wannan mutumin ya fi ka hankali, ya fi ka ilimi. Ko da ya zo saƙon kawai ya miƙo min, wallahi a ƙofa ya tsaya.
Dala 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 malama da ka dala da Allah. Na san ƙaryar banza da Allah. Ƙarya ce da ni da ke don mun saba da ni hake duka maƙaryata ne. Hawan ɗa ne za cikin zuciya zaki yabe shi ƙaryar banza kawai?
Safiyanu, bayan wannan larurar da ka zo ka ƙunsa mu, har sai ka biyo ni da baƙaƙen maganganu. Don Allah Safiyanu, me na maka? Haba da Allah.
Safiyanu sakaka. Ba saka yawa ba komai kawai Safiyanu. To zuwa ne in gaya miki cewa baki isa ki yi aure a garin nan ba. Ko za ki aure sai da ki koma garin ku gaban iyayenki. Idan kuma ba haka ba ni zan kira baba in gaya masa. Ai ba su ma san cewa auren mu da ke ya mutu ba.
Safiyanu, aure na ko ne a nan ko ne a garinmu ai bai shafe ka ba. Saboda saki uku ne. Babu abin da ya dame ka da aure na ko? Don haka ka ƙyale ni don Allah.
Dala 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 malama da ka dala da Allah. Na san ƙaryar banza da Allah.
Ba damuwa. Na fuskanci kamar baka son cikin ne. In ka sa min hawan jini da damuwa, cikin ya fita ai kowa ya huta ko?
Lantana, da Allah da Annabi. Ki bar wannan magana zubewa ciki kin ji? Ki tsaya magana fuskanci juna. Ina san kina sona, ina san ki bacin rai ne yasa kika ce ba kya sona wallahi tallahi.
A'a, wallahi ba na son ka. Kai ma kuma ai baka so na. Saboda ka gaya min baka son nawa, Fadila kake so. Me zai hana ku tafi ku je ku yi auren ku?
Ba haka ba ne ba maganar Fadila ta ratso wallahi kaddara ce tsayi ne ke nake so ba Fadila nake so ba.
Safiyanu, ka tashi ka fita a nan saboda wallahi bana buƙatar ganin ka a nan. Idan kuma ba haka ba zan saka hukuma su zo su fitar min da kai a nan. Haba.
Ba me zafi bai kawo ka da hukuma. Zan fita. Amma ki sani ba zan taɓa yadda ki ɗauki ɗana ki je agolanci gidan wani ba.
Masha Allah. Ai ma bana so in ci amarci da jariri. Sai ka samu wacce za ta shayar da shi idan an haife shi in ma ya zo da ran ba.
Kamar yaya? Kin san Allah? Baki taɓa ganin kala akuyanci na ba sai na samu labarin ki zo da cikin nan. Idan kika sake cikin nan ya ɓare yaron nan bai zo duniya ba. Kika sake bai zo duniya ba. Allah ina gaya miki ko Allah kaɗai san me zai faru tsakanina da ke. Ke ƙarshen ƙarshe dai ƙaramin abu shine kurci za ta raba mu ku. Ni ki zo mun da ciki in bi dare in bi rana ki da ki zo mun da shi bila illahu hukuma za ta raba mu da shi. Ƙarshen tashanci za ki gan shi da akuyanci na gaya miki ni da ki ke magana.
Ka daɗe baka kai wa hukuman ba.
Yanzu Abu Humaira, duk wannan farin cikin da nake yi na wannan auren da za a yi, Jawab haka za a yi auren nan ba wani shagali da za a yi?
Walimar da za a yi ma ta wadatar. Mu yi haƙuri, mu guji saɓa wa Allah wajen raya sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yani ita bid'a tana lashe duk wani albarka na aure ne. Idan kika zauna kika kalli irin shagaluluwan da ake a biki, menene ne? Rairaye ake yi da kaɗe-kaɗe. Mata su sa kayan da ya ɗame jikinsu, suna rawa na rashin tarbiyya. Sannan a kashe dukiya a almubazarantar da ita, a dinga liƙe kuɗi ana wulaƙanta shi, wanda ba daidai ba ne. Duk da dai Allah gafurur rahim ne, amma a matsayinmu na bayinsa ba daidai ba ne muna saɓa wa Allah irin yanayin yadda ake saɓa wa Allah da sigar biki.
Magana nan ta wuce. Insha Allahu zan ba ƙawayena haƙuri.
Yauwa, kuma su ma ki ba su shawara, ko da su ma nasu zai zo, sai haƙuri. Wallahi babu komai a irin wannan shagalullukan da muke musamman na wannan zamani sai shashanci wanda ba zai ƙare mu da komai ba.
Insha Allah.
Umma, don Allah ki haƙuri akan abin da ya faru. Ki haƙuri don Allah.
Kishiyata. Kishiyata. Kishiyata.
Kayan zan yarinya. Kin yi kyau.
Kin ga, mu je falo, akwai aikin da nake so zan saki min.
To, ina zuwa. Wato ke ɗaurin ɗan kwalin ma kin zaɓa ko? To wallahi na tsofaffi zan kima maki. Allah! Ɗaura miki ɗaurin ɗan kwalin tsofaffi. Iye, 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 ɗan matan ba.
Baba Deji. Na'am. Me kike tun na kira ki tun ɗazu baki zo ki ba?
Ai ina son kammala wannan aikin yaran ne, idan na gama zan zo ne.
Ok, kina nufin aikin yaran ya fi na muhimmanci kenan ko?
To ba gashi nan bakin ba kanki amsa ba. Abinda zamansa nake hajiya. Ai zamansa nake aikin yaran, har biya na ake yi. Yawwa. Amma in na gama sai in zo in saurare ki. Yawwa.
Haka. Ai ban san riƙaƙƙiya aka kawo min ba. To bari in faɗa miki, in kina son mu zauna da ke lafiya a gidan nan, za mu zauna. In kuma kika ce baka ba, wallahi tallahi ba za ki sha ba. Wallahi.
Allah ya sauwaƙa. Allah ya baki lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba. Bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya Ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur, shine ke tare da ku. Wannan cibiya na jan hankali ga masoyanmu da su guji karɓar magunguna a hannun 'yan damfara da sunan wannan cibiya. Ana samun magungunan mu ne a iya ofisoshin da muke ambata, sai kuma lambobin da muke badawa inda zaka kira a tura maka maganin ka a ko ina kake. Domin ƙara kusantar al'umma a ko ina suke, ta sake buɗe wasu sabbin ofisoshi kamar garin Tamale na ƙasar Ghana, muna nan a tsohon gidan sarkin zangon Tamale. Sai kuma ofis da muka buɗe a garin Gaya na jamhuriyar Nijar, inda muke a nan bayan Nigelec. Sai ofishinmu na ƙasar Kamaru a nan garin Ngaoundéré, anguwar Hausawa, kusa da gidan Sarkin Fawa. Ofishinmu na garin Kumasi yana nan Ababo Batu, nan Kismi Gota. Sai kuma ofishinmu na birnin Accra, inda muke a nan anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan. Sai ofishinmu na birnin tarayya Abuja, inda muke a nan Life Camp Police Station, kafin ka karasa nan bayan Fish Market, a nan Decent Shelter Plaza, hawa na huɗu, ofis mai lamba 36. Sai babban ofishinmu da ke birnin Kano a nan Hoto da Tsamiyar Boka, daidai asibitin Galula. Sauran garuruwan da muke da ofisoshi sun hada da birnin Niamey, Maradi, Agadas, Doso, Arlit da kuma garin Difa, sai kuma garin Jalingo, Yola, Funtuwa, Daura.
Ina mazauna ƙasashen ƙetare masu buƙatar magungunanmu? Ku yi magana ta wannan lambobin, za a aika muku da magunguna a duk inda kuke.
Wannan cibiya kun santa da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance dukkanin wata matsala ta al'aura, kama daga kankancewar gaba, tsinkewar ruwan mani, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, rashin kuzari, saurin inzali lokacin saduwa da iyali. Mata su ma muna yi musu albishir, akwai maganin su yana nan wanda ke magance musu dukkanin wata larura da suke fama da ita a layin abin da ya shafi sex part ɗinsu da yardar Allah. Muna magance matsala ta iska komai jimawa ta a jikin ɗan adam. Magance matsalar sihiri ko matsala na hawan jini ko ciwon suga diabetes ko matsala na ciwon koda ko hepatitis, matsala ta sikila. Wannan cibiya ta samar da maganin shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magani ta Sha'aban, wanda muka kware wajen bada maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya a jikin mutum. Muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2 cikin ikon Allah. Sannan kuma cibiyar Sha'aban ba ta saya a iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, diabetes, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana warkewa. Sannan kuma muna ba da maganin sanyi infection gonorrhea, musamman a ɓangaren kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i Wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyyi. Wannan yana haifar da babban matsala a jikin ɗan adam. Yana haifar da kamar irin rashin haihuwa ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Kuma muna da ingantattun magunguna akan matsalar iska ko kuma irin farfaɗiya, mafarkai, ko kuma mace ta kasa samun miji, ko kuma mace ta kasa samun haihuwa ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana dacewa. Cibiyar Sha'aban ba ta tsaya a iya nan ba, muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni opposite Tanim Hospital a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover opposite Unity Bank, ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujiba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman Beni. Za ku iya tuntuɓar mu a waɗannan nambobinmu kai tsaye, ko kuma nambobinmu na WhatsApp za ku iya tuntuɓar mu da su. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a ko da yaushe. Mun gode.
Malam Abu, bismillah mana, zauna a sama.
A Abba, nan ɗin ma na gode. Allah ya saka da alkhairi.
To, ba damuwa.
Na'am.
To, dama na kira ka ne domin ka san saura kwana 3 ɗaurin aurenku.
Na'am.
Kuma har yanzu ba mu yi maganar yadda za mu haɓaka sana'arka ba. Shine na ce ka zo, a cikin uku wanne za a yi? Sabuwar sana'a kake so? Taka za mu haɓaka ko kuma aikin gwamnati kake so?
To Abba dai gaskiya gwanda dai sana'ar da na sani wanda nake shi sana'ar littafi musamman na addini lada guda biyu ne. Da farko dai zan samu riba, na biyu kuma duk wanda ya karanta zan samu lada. Shi yasa nake ganin kamar gwanda ita sana'ar da na fi sani.
Ok to. Eh, to shikenan, na fahimta. Amma yanzu kamar nawa kake buƙata?
Ai Abba ba kuma duk kuma nawa ne dai, Allah ya saka da alkhairi.
To na gane. Yanzu za mu samu ɗaya daga cikin plazas ɗin da nake da su, sai mu samu shaguna guda biyu sai a haɗe su. Sannan kuma sai in yi ƙoƙari in yi magana da masu Islamic bookshop ɗin nan na duniya domin a kawo maka kaya a cika a wajen ko? Sai ka fara tunanin ɗaukan waɗanda za su taya ka zama a wajen.
Na gode Abba, jazakallahu khairan.
Abu Umaira, ai ba kai ya kamata kai mun godiya ba Abu Umaira. Ni ya kamata in gode maka saboda auren 'yata jini na da kai. Daɗin daɗawa kuma ga wannan taimakon da ka min na Mero, wanda da an bar mu da iyawanmu da sai na kashe millions of naira. To amma Allah cikin ikonsa sai muka samu taimakon magani daga gare ka, kuma gashi ta fara samun sauƙi sosai.
Ai Abba daga Allah ne, Allah shi yake ba da lafiya ga wanda ya so a lokacin da ya so.
Eh to wannan gaskiya ne, sai ka fara neman yaran da za su taya ka kasuwancin ko?
Eh dama akwai ɗalibai na, in Allah ya yarda za mu yi ci gaba da sana'ar kuma sadakatul jariya ne, saboda ana karanta littafin duk harafi ɗaya da aka karanta na Alkur'ani a matsayinka na wanda ka assasa kana da lada.
Haka ne, haka ne.
Allah ya saka da alkhairi.
To mun gode Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Sai ka gaya musu a yi mun addu'a saboda zaɓe ya ƙarato.
Insha Allah.
Domin mu samu nasara ko?
Na'am, insha Allah, insha Allah za a ci gaba da addu'a.
Yawwa, To madalla.
In Allah ya yarda za ka yi nasara.
Madalla, na gode ƙwarai.
Na'am.
Dama kiran kenan.
Ni ne da godiya.
Allah shi bar zumunci.
ya saka da alkhairi.
Yawwa madalla.
Allah ya ji kan magabata.
Amin, amin,
Allah ya ƙara arziki. Allah ya saka da alkhairi.
Safiyanu. Safiyanu.
Na?
Ah, wani tunani kake ce ne haka? Yana kamar kana cikin wani damuwa ne haka.
Ni damuwa a jikinta nake. Ni tun da ciki ya bayyana a jikin Lantana, wallahi tallahi abubuwa da sun dagule mini. Wallahi sai in saka 10 In ware 100 kai in ware 1000 ma amma bai ci komai ba. Abubuwan yau ga sunan wannan da wannan.
Allah kiyaye.
Amma ai kiyayewa ɗaya ce kawai, don yanzu ma ni magana zo wallahi taimako na zo kai mun gaskiya. So a taimake ni.
To, taimako na wani iri kenan?
Yawwa. Wato abin da nake so ka auri lantana idan ta haihu ko kuma ma ta yi wata ɗaya a gidanka ko ka sako ta.
What?
Eh.
Auren kisan wuta fa kenan.
Kuma dai kisan me in dai ka fahimci me nake magana ba shikenan ba. Auren kisan wuta, a'a kisan ruwa, kisan kuma dai me dai in dai ka fahimta abin da nake nufi ko abin da nake nema kenan ne.
Haba Safiyanu, ya idan kai ke nema ya rufe kake son ka sanin aikata laifi. Ka fa sani fa ko auren fara fa ban taɓa yi ba. Amma in rasa da abin da zan fara sai auren kisan wuta, yanzu kai min adalci kenan. To gaskiya ni ba zan iya ba.
Ashe in zo da taimako za ka iya taimako na ba? Ina amintaka take ba ka iya taimako na ba?
Yanzu kai kana tunanin wannan shi ake kira rufin asiri? Nema ba kake ka jefa ni ga halaka ba. Haba.
Mutane su ta surutu ta abin nan ƴan uwan juna, abokai, amintaka, amma in abu ya zo za a taimake ka ɗan ƙanƙani sai a ta gindaya wasu abubuwa da ba za a iya taimakon ka ba. Kawai ba za a yi ba, kawai a ce ba za a yi ba, kawai za a taimake mutum a taimake shi. Amma sai a dinga magana abota abota, daga ran da ka zo da magana a taimake ka, daga nan za ka gane cewa ƙarya ce. Ko ga taimake ni ga wani waje saki ɗaya, kwana ɗaya, kwana biyu, kwana kawai ka saki iska ba yake mun zuwa ba ka tsaya kana tunani ba ki ginda abu ka ginda wannan iskan ban ɗakin.
Ko me zaka faɗa sai dai ka faɗa. Wannan ra'ayinka kake faɗa.
Dalilin da ya sa na tara ku ana. Kuna ji na?
Ƙwarai kuwa.
Kun ga dai bikin nan da ake yi.
Ana cahewa fa.
Kai tsaya da Allah, ni ba maganar cashiya nake ba. Saboda kun ga dai an fara biki a gidan nan. Kuma jama'a sun so mu taruwa. To so nake a tsaya iya haka. Ba na son gidan nan ya cika da mutane. Ku ne masu gadi daga gate. Kar ku sake ku bar kowa ya ƙara shigowa, na ciki ma ya ishe mu. Kun gane? Duk wanda ya zo ku ce ma kawai an ɗaga biki, don ma kar su tsaya wani ɗaya biyu. Ku ce kawai an ɗaga bikin nan an fasa.
Ajiya, shawara ɗaya na nika son basuwa. Ina hilar gataccen da ta jirkice. Kawai mu ce ta haɗo ta danna ɗiyar gidan ga.
Yattawa? Ba ka da hankali dama? Kamar mugun alkaba'i, kamar mugun baki akan yata? Haka na sa ka kai, ashe saka shashasha ne kai ban sani ba.
Amma wannan ba ka da kirki wallahi. Ya za ka ce ɗiya hajiya fula ta danne ta? Kin ji irinsa ko? Haka wallahi wani lokacin wajen cin abinci za ki ga haɗama ce da yi sai ya cinye kware kuwa. Ba kai kike cinye abincin ba yawanci an kawo ba abin nan ba. Kawai ka dinga mutane hayaniya. Kawai tsaya ki ji hajiya, kawai shawara ɗaya ce. Eh, shawara ɗaya ce mai kyau nake so na bayas. Kawai a ce gaggagaga yan ta'adda kawai sun zo sun shigo gidan nan sun ɗauki amarya sun sace ta sun gudu da ita kawai.
Kai, ashe duk mahaukata ne ku ban sani ba. Yattawa za ka yi wa baki ka yi mata mugun fata? To sai dai ka ga wannan a kanka, ba dai a kan ‘ya'yana ba. Ba dai a kan ‘ya'yana ba.
Ina ganin uwa abin da ya fi sauƙi kenan ko?
Shashashan banza, ashe sa karkaru kawai aka tara a gidan. To ke kuma jimmala na da kanki. Ke ce mace, ke kike shiga cikin 'yan biki. Bakinki kanan kafaki. Ka in sake in ji gulma ko ƙananan maganganu. Kin ji na gaya maki.
Allah ne zan mata magana ba hajiya, baki na kafa kafa.
To, saura kai sarkin tuƙe-tuƙe. Traveling agency. Ka in sake in ji wai wani ɗan biki ko wasu wai ka kai su unguwa, ka tattaro mu kullayen gidan gaba ɗaya ka kawo min su.
Ka kawo su hannuna.
Na gaya ma ka ji ko?
Kawai shi kenan hajiya, sai a bani su in arke a hannuna ma mukullan kawai.
A'a, dakata min na, dakata ka jiya. Wa a chief security gidan ga?
Kai da kake bacci.
Sha ni sha nake ni an ni.
Wato dama kai kaɗan kake jira ko?
Eh, kaɗan nake jira, kaɗan nake jira, iyawa kai.
Da Allah ba na son sakarci, ku koma kan aikin ku. Ke kuma ki tafi ki sharo, ki fara shara daga can.
Ba za a miki hajiya.
Kai kuma ka kawo mu kullun yanzu.
Haka nace akwai ɗan wani abu.
Kai ai ka tashi ma daga aiki ko?
Ai saura minti 2, ai ina da ragowar lokaci ko?
Kai da Allah can ka tashi ka tafi da Allah. Haba.
Kawai shi kenan, bari ɗan maganin shawara zan karya a nan na kai wa yarinya in aɗa.
Haba Nabila, ki kwantar da hankalinki mana. Wannan kukan da yake duka ba shi da amfani. Ki tuna fa gidan aure za ki je fa kiraya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So kowannen kika tuna ma ai ya ishe ki farin ciki ki ji daɗi.
Haba yaya Ahmed, duk dangi kana ga ba su zo ba, Hajiya ta hana su su zo.
Nabila, wannan ai abin farin ciki ne a wajenki.
Tunda ba za a hana ki zuwa gidan mijinki ba, babu wanda ya isa ya hana ki. Sannan kuma an rage miki zunubi. Eh, in ban da gulma da zunɗe da ake a wajen taron biki, me ake yi? So ai abin farin ciki ne ma babu wanda ya zo ɗin.
To yaya Ahmed, wa zai kai ni? Kana nufin Umma Mero ita kaɗai za ta kai ni?
Kar ki damu, ni ma zan kai ki. In ya so da ni da Abba sai mu haɗa kai sai mu je mu kai ki. Eh, akwai wani tarihi ma da na ji ai sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai su da kansu suke kai yaransu. Ko na taɓa ji dai a cikin mota ina tunani. To ki kwantar da hankalinki, wannan kukan ba shi da amfani. Dan Allah. Eh, a je a raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, aure da daɗi.
Kishiyata.
Gaskiya wannan auren kwata-kwata bai yi armashi ba. Biki sai ka ce bikin wance ba ta da wani galihu?
To, uwarta ta ƙi gayyato kowa. Ƙarshe ma cewa ta yi duk wanda ya zo mata biki Allah ya isa. To tun da shi angon dama ba mai son biki ba ne ba, sai a ganganta a kai ta ba kawai a yi addu'a.
To gaskiya Alhaji, ni dai ba zan ɗauki wannan abun ba. Zan kira yaya Hanna a waya yanzun nan ta taho min da ƙawayenta da abokanan arziki su zo duk mu haɗu mu je mu kai Nabila, amma a ce biki sai ka ce ana zaman mako, ai ba zai yiwu ba.
To na ce wa 'yan uwana ma duk wanda ya gayyato mun mutane ban yafe mai ba. Saboda kar ki sake ki gayyato mun kowa. Kuma waɗanda ma suka zo bikin duk na kore su.
Kishiyata.
Dukkanin larurar da ta damu al'umma aka yassa yadda za a yi. Idan aka zo cibiyar Shifa'u Islamic Center za a samu waraka bi izinin domin ita ce ake walakani da raba gardama.
Aminci ya ci gaba da tabbatuwa a gare ku. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center.
Waɗanda suke Najeriya da Nijar za su iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin. Waɗanda suke Kamaru, Libya za su iya mana magana ta WhatsApp kai tsaye ta waɗannan lambobin. Haka zalika cibiyar Shifa'ul Medicine Islamic Center tana tura magani a duk inda kuke a duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Wannan nasara ce daga Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki da ya sa muke ba da magani na cutar HIV har ma ake samun waraka gabaki ɗaya a cikin sati 2.
Mutane da dama sun zo cibiyar Shifa'ul Islamic Medicine Center sun karɓi maganin cutar HIV kuma dukkaninsu sun warke a tsakanin sati 2 garanti.
Ina masu fama da matsala ta HB wato hepatitis. Hepatitis akwai type A, type B ko kuma type C. A cikinsu type B ya fi illatarwa sosai. A cikinsu kuma akwai chronic, akwai kuma crisis. Wato chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liba har ma yake kashe masa jiki, yake fitsarinsa yellow da kuma zawo gabaki ɗaya.
Ina masu fama da istimna'i, ma'ana masu biya wa kansu buƙata. Hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Idan ka kalli mai aikata istimna'i, kai ka ce sihiri aka yi masa ko samu. A hankali a hankali zai riƙa nasassa, ya riƙa haifan masa da yawan mantuwa.
Istimina'i tana jawo matsala ta kankancewar gaba, tattarewar fata. Kai idan ka kalli mai istimna'i in har bai daina ba ya kusa rasa idanuwansa. Kuma dukkaninsu akwai magungunan da muke ba da kuma a warke gabaki ɗaya daga wannan cutar insha Allah.
Ina masu fama da ƙanƙancewar gaba ko saurin inzali ko kuma rashin haihuwa.
Ina masu fama da matsala ta sanyi na infection, sanyin ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba.
Muna da magunguna barkatai. Ku dai ku tuntuɓe mu dangane da magance dukkanin irin cutar da take damun ku.
Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanan gidan kaji cikin Uwar Sauran Plaza a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin junction ɗin Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello Way a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block cikin AA Rano Plaza a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Duso Za ku same mu a Line Canal Truwa STV, Line Rainfall de la Mort. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta amsa kiran mutanen Libya cikin Misrata.
Za mu zo Libya bayan sallah da sati ɗaya insha Allah, har zuwa garin Misrata. A nan ne za mu buɗe ofis ɗinmu insha Allah.
Waɗanda suke ƙasashen waje za ku iya mana magana ta WhatsApp kai tsaye.
Wannan shine akawun ɗinmu na kamfani, kuma muna tura magunguna ko a ina kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ilyas Abdulmumini, a wanda aka fi sani da sunan da ba a faɗa a yanzu. A to, ni dai ina muku albishir ga masoya kallon fina-finan Hausa, ga masoya na, ga masoya kallon abin kirki. Wannan shiri mai suna Matar Biyu na kamfanin Kahutu Entertainment. Wannan gawurtaccen shiri mai matuƙar faɗakarwa da sarƙa-sarƙa da surkulle da fita da shiga. Na fa daɗe ban ga labari makamancin irin wannan ba. A don haka jama'a masu sha'awar su kalli fim ɗin nan da iyalansu, masu sha'awar su kalli fim ɗin nan da 'ya'yansu, masu sha'awar su kalli fim su yi fara'a su yi dariya su tabbatar an yi fim, to ku hanzarta, za a saki wannan fim 1 ga watan ruwa, wato August. Insha Allahu a YouTube. Ku je ku nemi Kahutu Entertainment. Kuna danna Kahutu Entertainment, ku danna mai subscribe, sannan sai ku fara kalla. Idan ka fara kallo ba za ka bari ba. Wa Matar Mutum Biyu, ai an daɗe ba a yi fim irinsa ba. Kada ku bari a baku labari, wannan gaskiya nake gaya muku. Ga masoya, dan Allah ku hanzarta. Mun dinga kawo muku abubuwa kenan, amma Kahutu Entertainment, duk fim ɗin da ka gani in dai ka danna ka ji an ce Matar Mutum Biyu, to shine, kuma ingantacce ne da manyan kayan aiki. Kuma kwakurarren daraktan nan maye na ɗin nan, ƙanina Usaini Ali, ya ma fi ni ƙwaƙwalwa, shi ya daraktan. Mu haɗe 1 ga watan ruwa August a Kahutu Entertainment, Matar Mutum Biyu. Allah wallahi.
Matar Mutum Biyu.
Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana Lawal Ahmad Jamilu a cikin fim ɗin Kishiyata. Wannan fasta a Kishiyata season 4 kenan na yan downloading ne, wanda yan downloading kuke saya ku makale a shagon ku domin ku zinka saukewa, kuna cin gashin kanku, kuna cin halakun ku. Duk wani downloading da bai da wannan fasta, to ya sani idan aka kama shi yana tura Kishiyata, to za a ɗauki tsauran mataki a kansa, kuma kada ya kuka da kowa, ya kuka da kansa. Wannan ita ce posta ta Kishiyata, kuma gashi nan Abba Ɗan Ujile da kuma Mai Siga, duk kun san dai inda kuke saya, su ne waɗanda ake sayan wannan posta a wurinsu. Wannan ya zama kamar receipt da za ku iya makalawa a shagon ku, ku sauke fim ɗin Kishiyata, ku ringa tura wa mutane kuna cin halin. Saboda haka a Kishiyata kenan season 4, insha Allah tana nan, ku je ku neme ta a kasuwa. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na gode.